Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 27. Baba ya cuce ta, ya wargatsa mata farin cikinta har na tsawon kwanaki 14. Wai ita ce Haris bai san haɗa shimfiɗa da ita? Ita ce yake guduwa falo ya bata a ɗaki? Sai Zara bata fahimci komai ba, gashi har ta zo ta fahimta. Sai dai ko da ta so yin magana da Haris sai ya tsawar mata da cewar babu ruwanta, ta kula da nata igiyoyin, babu abin da ya shafe ta da faɗansu. Tun daga ranar ta kama bakinta, sai dai ko kusa ba ta jin yanayin da antin nata take ciki. Har ma akwai sada ta iske tana kuka, ita ma sai ta fashe da kuka, ta ce za ta sanarwa da Umma domin ta tsawatar mishi. Ita dai bata san laifin da Taslim ta aikata har haka ba. Taslim in ta hane ta, ta ce idan ta faɗa wa wani bata yafe mata ba. Ita abin da take so kawai ta taimaka mata da addu'a kuma ta bar damun kanta akan matsalar da ba ita ta shafa ba, kawai ta ji da lafiyar cikin jikinta. Sai da har zuwa yanzu da ta daina samun sukuni da walwalar zuciya, ta riga ta saba da Haris. Su yi wasa da dariya abinsu, ya sanya ta kuka, ta sanya shi fushi, su shirya kansu. Sai dai na yanzu ya tsananta, ko girki idan ta yi a banza ba zai ko kalle shi ba, hakanan da rana idan har ita ce za ta yi abinci ba zai dawo ba, balantana ya ci. Ganin haka ne sanya ta cewa da Zara kowa ya dinga cin na rana da mijin. A zatanta hakan zai sa ya sauko ya ce bai amince da tsarin raba kwano da rana ba, amma sai me? Sai ma ta lura ko a jikin shi. Ta gaji fa, sati 2 ba kwana 2 ba ne. Wannan wani irin kalar zargi ne? Da ganin hotuna a wayar shi, shikenan sai ya musu wannan mummunan zargin? Ba ta mancewa, ta fita ta yi mishi sayayyar ban mamaki domin ranar birthday ɗinsa. Hakanan ta dawo ta ci kwalliyar ta tsaf, tana jin tsayuwar motarsa, ta kuma san cewa zai leƙo su gaisa kafin ya haye sama. Da azama ta kashe fitilan ɗakinta. Ta buɗe ƙofar ta ɓuya, sai dai me? Yana shigowa ta ji cikin tsawa yana kiranta. Da azama ta kunna fitilar cikin firgici, sai da ya ƙare wa shiga ta ƙananan kaya kallo kafin ya dube ta da jajayen idanuwansa ya ɗaga mata wayarsa. To tun daga nan rikita rikitar ta fara, har ta kai ga ya kwaɗa mata mari, ya gaba abinsa yana furta mata wasu mummunan kalamai. Tun daga ranar komai ya sauya. Taslim ta ja majina kafin ta miƙe zaune, duk jikinta ya ɗauki zafi ga matsanancin ciwon kai wanda koyaushe da shi take kwana take tashi. Da ‘yar ta miƙe ta tashi tana dafa bango sakamakon jiri da ke kwasarta domin zuwa duba girkinta. Sai dai kuma tana zuwa kicin ɗin wani mugun jiri ya kwashe ta. Idanuwanta suka yi ta ganin biyu kafin duhu ya mamaye su ta zube gaba ɗaya. Goshinta ne ya bugu da teburin kicin ɗin kafin ta ƙara kaiwa ƙasa. Ta kai mintuna 10 cikin wannan hali, girkinta ya ƙone ƙurmus har hayaƙi ya cika kicin ɗin yana fita. Wannan lokacin ya yi daidai dawowar Haris, kasancewar rumfar da ke fakin ɗin motarsa tana nan kusa da inda kicin ɗinta yake. Idan mutum zai shiga ma za a iya hango shi matuƙar an zo daidai wajen. Ga mamakinsa sai ga hayaƙi yana fitowa, gabansa ne ya faɗi. Me take yi haka? Ya tambayi kansa, jikinsa ya bashi babu lafiya. Hakan ya sa ya fito da sauri. Gudu-gudu zuwa kicin ɗin ya yi, gaban sai mugun faɗuwa ganin ba a ganin komai. Abdulaziz direba da Baba mai gadi waɗanda ya zama musu al'ada matuƙar ogan nasa ya dawo sai sun biyo shi sun mishi sani da zuwa. Ganin haƙin ya sa suka gane babu lafiya. Har zai hau salati ya hau lalaban yadda zai gano inda matsalar take. Sai dai yana sanya hannu wani azabar zafi ya ziyarce shi ya yi ƙara. Tuni Baba mai gadi ya taho da tsumma sai dai bai iya murɗewa ba. Abdulaziz ya amsa bayan da Haris ya yi ne ya tuntuɓe da mutum. Yana tari ainun haka ya duka yana lalube, da ƙyar idanuwansa suka hango masa ita. Taslim! Ya magana cikin ƙarfi da ne sun kushe ta a guje ya waje. Abdulaziz Baba mai gadi suka biyo shi a baya. Masu gadin makwabta har sun fara shigowa, sun gano hayaƙi daga waje suna tambayar ko lafiya. Abdulaziz ne ya koma da azama ya murɗe gas silinda ɗin, tuna Haris ya sanya ta a mota ya shiga. Cikin tsabar kiɗima ya kasa sanya kiɗin ma. Dole mutane suka ce ya yi haƙuri Abdulaziz ya ja su tafi. Haka ya fito ya koma wajen matarsa yana mai riƙe hannuwanta gam, haka har suka fice zuwa asibitin. Da taimakon Allah ta farfaɗo. Ta yi mamaki ƙwarai na ganin ta a asibiti babu kowa a ɗakin. Da ƙyar ta ɗaga nauyin idanuwanta ta dubi dirbin da aka ɗaura mata. Ta sauke idonta yayin da ta tuno iyakar abin da ta sani. Hawayenta suka ƙara zubo mata. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta dubi mai shigowar. Kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kanta gefe. Ya daure ya ƙaraso ya zauna a gefenta. Hannu ya sa ya taɓa goshinta. Limshe ido ta yi, hawaye suka ƙara zubo mata. Rabanta da jikinsu ya gogu da na juna tun kafin faruwar wannan al'amarin. Shi kansa sai da ya ji wani irin shock wanda kuma ya tabbatar mishi lalle ya ke wata ba ta wasa ba. Ya azamar janye hannunsa, ya hamdala a ransa jin zazzaɓin ya sauka. Sannu, bari na kira doctor. Ya miƙe ya juya, ta kai hannu da zuma tsaye da shi sai kuma ta fasa. Hawayenta suka ƙaru, ina ma Haris zai fahimci shine matsalarta. Ina ma zai gane shine warakarta. Ba ta da wani fata da burin da ya wuce su dawo daidai.
Su ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da soyayya. Haris me yasa ya kasa gane cewa ba za su iya rayuwa babu juna ba? Me yasa yake ƙoƙarin ƙirƙiro musu da wani sabon yanayi wanda zukatansu da gangan jikinsu ba za su jura ba? Wai ta ya za a yi ma su iya wannan rayuwar? Shigowarsu ce ta katse tunaninta, ta share hawayen fuskarta ta kau da kai. Ya lura da ita, ji yake kamar ya je ya rungume ta ya rarrashe ta. Sai dai kuma da zarar ya tuno hotunan nan sai komai ya kauce. Likita ya tabbatar da samun sauƙinta, sai dai kuma ya ce dole a dinga bari tana hutawa don yawan damuwa take ciki ya sa jininta ya hau. To game da doktan ya ce, yana jin dai ba wannan ne karo na farko da ta kamu da wannan ciwon ba. Result ɗinta ya nuna musu dama tana da shi. Ya ƙara duban Haris bayan sun fito waje ya ce, "Madam ɗinka tana da damuwa ƙwarai. Gaskiya ya dace ka kula da lafiyarta. Ya kamata ka san menene damuwarta, ka yi ƙoƙarin magance mata." Haris ya godiya. Zara daga makaranta nan ta zarto tare da Habiba. Sun samu tana bacci, suna zuwa Haris ya tafi gida. Jima'a kaɗan sai ga su Mami da Umma har ma da Daɗi da Abba. Sun ɗan jima har suna ta ajibin irin ramar da ta yi duk ta ƙare. Alhaji Aliyu wanda hankalin sai gaza kwanciya ya duba Haris wanda tuni ya dawo har da guzurin kayan ciye-ciye da na sha ya ce, "Wani ma Alhaji ma tana ciwo ne?" Haris ya sunkuyar da kansa ƙasa. "Eh, ta kwana biyu. Sai dai bai wannan tsananin ba har sai yau. Nan ma a kicin muka same ta kamar yadda dai na shaida muku." Kalansa Taslim ta cikin jin baƙin ciki, har ma yana da bakin da zai haɗa zance har haka? Alhaji ya ce, "Subhanallahi, to Allah ya bata lafiya." Ba su jima sosai ba, Anta Amarya da Juwairiya suka shigo suma. A ƙarshe dai Juwairiya ta ce za ta kwana, har ta ce sam a bar shi zai iya. Haka dai Abba ya ce ya ƙyale shi da matarsa. Babu wata mu'amalar arziki da ta kasance tsakaninsu a wannan dare. Yana kwance saman kafet, tana saman gado. Duk da fitila a kashe take, tana hangen fuskarsa sakamakon hasken farin wata da ya hasko ta labulen ɗakin. Ƙwarai ba bacci yake yi ba, ya ƙura wasilin ido kawai ne yana cikin tunanin da bar san ko na menene ba. Muskutawa ta ta juya mishi baya a hankali kuma ta soma gyangyaɗi har bacci ya sure ta. Washe gari sai da yamma aka sallame su, ita kam ji ta kamar kar ta koma. Babu yadda ta iya, ba dan tana so ba, ga kuma surukanta ba ta so su fahimci komai. Abbanta ma ya zo, haka nan sun yi waya da Yasmin, sun kuma gaisa da Kebi duk ta waya Haris ɗin, dan yanzu komai ya wuce a tsakaninta da Kebi. Kwana 5 da yin hakan ne Haris na zaune cikin ofis ɗinsa cikin tsananin damuwa da tunanin matarsa ya ji an ƙwanƙwasa mishi ƙofa. Ya yi umarnin a shigo, sakatariyarsa ce, nan ta sanar mishi ya yi baƙo. Haris ya dube ta. "Please Linda, ki ba shi haƙuri, bana jin zan iya sauraron kowa yanzu, ki ce ya dawo gobe." Ta fita bayan ta amsa a ladabce, can sai ga ta dawo, ya dube ta fuska a ɗaure, da ƙyar ta haɗa haruffa. "Sorry sir, ya ce magana tana da muhimmanci, kuma idan ka bari ya tafi wai ba za ka ƙara ganin sa ba." Haris ya dube ta na 'yan sakanni kafin ya jinjina kai. "Ki ce ya shigo." Minti 1 da fitar Linda wani matashi ya sallama cikin ofishin. Haris ya tsayi yana dubansa, kamar dai ya san wannan fuskar, sai dai kuma ya mance inda ya santa. Matashin ya miƙa Haris hannu yana mai yin sallama gare shi. Haris ya miƙa miki suka yi musabaha sannan ya zauna. "Na san baka sani ba ko?" Haris ya gyaɗa kansa. "Haka ne, sai dai kamar ba yau ne farkon ganina da fuskar nan ba. Kamar dai na san ka a can Badawa." Matashin ya dariya kaɗan. "Tabbas haka ne. Ni dai sunana Hamza kuma ni ɗan Nijar ne. Sai dai ina aikin wanki da guga a nan gidan da ke makwabtaka da naka, wato gidan Alhaji Rabi'u Hassan." Haris ya saki fuska kaɗan. "Ok, na gane gidan. Lafiya dai ko?" Ya tambayar cikin mamaki. Hamza ya numfasa. "Lafiya yallaɓai, sai dai na zo maka da wani batu ne wanda tunda na aikata shi na kasa samun sukuni. Yanzu haka an jima kaɗan mota mu za ta tashi zuwa Nijar domin ziyarar 'yan uwa. Ba na so na tafi ne ban nemi gafarar ka ba yallaɓai." Har jin wannan batu ya ƙara gyara zama yana mai duban Hamza. "Faɗa min kai tsaye, me ka aikata a gare ni mai girma haka alhalin ba wata sanayya ko alaƙa ta shiga tsakaninmu?" Hamza ya sadda kansa ƙasa ya soma magana. "Haka ne, ina mai baƙin cikin sanar maka cewa har da sanya hannuna a shirya matarka tuggu. Bayan ɗaukar kusan sati 2 da muka yi muna neman hanyar yin haka." Haris fuskarsa ta sauya, cikin kausasshiyar murya ya ce, "Kamun bayani dalla-dalla da zan fahimta." A wata ranar Talata ne, ina zaune a ƙofar gidan Alhaji, ni ɗaya ne. Farko muna tare ne da ɗan Jummai mai gadin gidan Alhaji. Sai tashi domin ya zagaya. Bayan ya ƙare wa area kallo, ya sauka daga mashin ɗinsa. Sai da fito karan sigari ya kunna ya zuƙa kafin ya ƙara so gare ni. Na muka yi musabaha kafin ya tambaye ni. "Da Allah malam, a nan kake?" Na dube shi kafin na bashi amsa. "Na'am, ina sauraron ka. Gidan Haris Aliyu Kazaure nake nema."
Game da ka sani, mafi akasar mazauna wannan area ba mu san su ba, sai dai zaman hira da muke yi da ma'aikatan ku yasa na san sunanka. Ina dariya na ce mishi, "To ai ga gidan nan ka zo, wannan mai kallon ka." Na nuna mishi da yatsa na. Ya ɗauka ya kalla kafin ya murmushi ya zauna a gefe na. Na gode abokina, idan babu damuwa akwai ɗan ƙaramin aiki da nake so na sanya ka. Kafin na magana ya zura hannu aljihun wandonsa, ya fito min da bandir na kuɗi sabbi 'yan 50-50 ya sanya mana a tafin hannuna. Gaba ɗaya sai na ruɗe ganin wannan maƙudan kuɗaɗen. Tunda ni dai kam Allah yin da san abin duniya na kata'i. Na dube shi kafin na duba hanya, unguwar shiru ba mutane. Haka nan na san ɗan Jummai bai isa a ce ya gama ba haya ya fito ba. Na yi sauri na ce masa, "Kai ko abokina, wani irin aiki zan maka ne haka?" Ya murmushi ya fesar da hayaƙin da ya zuƙa kafin ya dube ni. "Kada ka damu, ba wani mai caza ƙwaƙwalwa ba ne." Ya sa hannu a aljihu ya fiddo wayarsa, sai da ya ‘yan danne dannensa kafin ya miƙo mini. "Ka san wannan?" Na amshi wayar, na ƙura hoton ido. Na yi mamaki ƙwarai ganin hoton matarka kuma cikin ƙananan shiga. Ba wai don ƙare mata kallo da wata manufa ba ne, a'a, sai dai don kawai idan ta fito cikin mota nakan hange ta. Sai da na kammala kallon kafin na miƙa mishi wayar, ina ta gyaɗa kaina. Ƙwarai na santa, mata Alhaji Haris ɗin da ka tambaya ni ina ne gidansa, shine dai mai wannan gidan. Ya murmushi. "So nake yi ka samo min lambar mijinta, inda hali duka lambar ɗinsa nake so. Na biyu kuma ka dinga sanar min shiga da ficenta, duk sana ta fita ka sanar min ta waya." Na dube shi tsam kafin na ce, "Ban gane ba, me hakan zai amfani ka da shi ne?" Ya murmushi. "Sanya kuɗin na aljihunka tukunna, ba na son mutane su gane wani abu." Na bi umarninsa kafin kuma ya warware min komai. Ban yi wani ja in ja ba, na amince, don na gode wa Allah ba kisan kai zai saka ni ba. Ban ci ya samu lambobin ka wajen ma'aikatan ka ba. Na tafa kwan Hajiya, da zarar ta fita zan sanarwa Manu, kamar yadda ya gaya min shine sunansa. Har wajen sau uku, a na huɗu ne na kira shi na ce ma haɗu. Bayan mun zauna nemi sanin abin da yake yi da fitarta. Farko sai ya ɓoye min, ƙarshe ya tabbatar mini gidan abokinsa ne babu nisa da nan, kuma dole hanya ɗaya ce ta fita daga layin nan. Dole kuma motar ta wuce ta ƙofar gidan abokin nasa, game da ka sani kuma lungu ma hanya ɗaya ce, ɗaya a toshe take ba ta ɓullewa. A cewar sa akwai wani gagarumin laifi da ta mishi, kuma ya rantse sai ya ɗauki fansa. Na tsorata da jin haka domin a zato na kashe ta zai yi. Ya dariya ganin yanayi na ya ce kada na damu, ba wani abu ne mai tsauri. Ya ƙara min kuɗi ya ce na daure na ci gaba kuma na ƙara yin haƙuri domin duk fitar take baya cin wani nasara, domin wani sa'in gidansu take nufa. Shi kuma baya son kowa ya gan shi waɗanda ta sani gudun rugujewar aikinsa. A ƙarshe aka yi nasara, ranar Hajiya ta fito, na kiransa na sanar mishi. Tun daga wani lokacin shiru, bai ƙara nema na ba. Sai washe gari ya kira cikin nishaɗi ya mun godiya ya ce ya kammala aikinsa. Ni kam jikina sai ya sanyi, na rasa menene ya aikata. Sai dai inda hankali na ya kwanta ganin dawowa Hajiya a ranar kuma lafiyar ta ƙalau. Sai dai kuma ranar da lamarin nan ya faru na gobara ta kusan tashi bayan tafiya ku ne baba mai gadi yake labarta min. Su fada masu lura kwana biyu Hajiya su babu walwala, haka nan mai gidan ma. Su rasa gane kan abin da ya kawo wannan canji a gidan. Hamza cikin nadama ya dubi Haris. "Wallahi tun wannan na sha jinin jikina. Na yi nadamar aikata wannan abin domin kawai zargi nake yi har da ni a cikin lalata farin cikin gidanka." Fuskar Haris ta yi jawur yayin da idanuwansa suka ƙara kaɗawa. Tsigar jikinsa tashi kawai take yi. Ya dafa kansa saboda yadda je na sarawa. Allah da manzansa sun hane mu zargi. Yakan kawo mutuwa aure ƙwarai da gaske. Kada ka yanke min hukunci akan abin da ba ni da haƙƙi a ciki. Kada ka zarge ni makin, ashe dama san da kake min iyakar salebe. Ashe za ka iya zargi na bisa abin da baka da tabbas? Ina rantsuwa da. Bai mance san da ya yanke magana ba ta hanyar taka mata tsawa. "Keep quiet, you stupid. Kina ɗauka na sakare ne? Kina ɗauka na wanda ban san abin da nake yi ba? Wallahi na fi ƙarfin ki raina min hankali, Taslim." Bai mance san da ta koma ƙuryar ɗakinsa a waje ba ta bar falon. A ranar bai rintsa ba. Yana kaiwa nan ya bugi tebur da ƙarfi. "No!" Ya faɗa cikin ɗaga murya wanda har hanta Hamza sai da ta kaɗa yana daga zaune ya tsoro da ido. Ya miƙe a tsorace, sai dai babu zato ya ji Haris ya cakumi wuyansa cikin ɓacin rai da kausassiyar murya ya ce, "Me yasa ka cutar da ni har haka? Don ubanka wane ne shi? Har nawa ya baka? Har nawa ne da shi da zai baka abin da zai saka cutar da rayuwata da na iyalina?" Hamza ya ruɗe ya haɗa shi da Allah da manzansa akan ya tuba ba zai sake ba. Da ya ture shi ya zube ƙasa gefen kujera. Haris ya juya yana tunano ire-iren rashin mutunci da cin kashin da ya dinga mata duk akan abin da bai da tabbas, abin da bai kai ya kawo ba. Ya rantsa ido sai ga hawaye sun zubo. Ya juya a fusace ya duba Hamza wanda yake jin kamar ya saki fitsari a wando. "Ka san gidan abokin nasa?" Hamza ya gyaɗa kansa da sauri. "Na sani yallaɓai, sai dai dan Allah kamar alfarma na kai ka na juya."
Domin wallahi ya gargaɗe ni akan kada na sanarwa kowa, muddin ko aka gama tare zai iya mun komai. Har zai harare shi. Ka san da hakan ka aikata tun farko, wallahi kafa ta kafarka. Bayan sun soma tafiya, kai tsaye Haris bai zarce ko ina ba sai police station. Wajen wani ɗan uwan abokinsa ya nufa ofishin Inspector Bashir. Bayan sun gaisa, ya sanar mishi abin da ya faru. Inspector Bashir cike da mamaki ya ce, "Ya salam, wannan masifa da mai ta kama haka, abubuwa iri-iri har haka?" Inspector ya dubi Hamza. Da gaske Haris, ya zama lalle ka zauna a garin nan har sai komai ya kammalu. Tunda ya riga ce ya yafe maka, ka nuna damar ka, shikenan, amma dole ka tsaya har sai Mani ya zo hannunmu. Daga haka sai dubi Haris. Haris, ka yi haƙuri har zuwa safiyar gobe sai mu je gidan. A yau akwai case ɗin wasu ƙadangarin bariki da za mu miƙa su kotu. Insha Allah, I promise you, wannan karan zai zo hannun za kuma mu hukunta shi. Shi kuma wannan dole yau a hannunmu zai kwana gudun samun matsala. Cool your mind please, everything will be okay insha Allah. Haris, wanda kallo ɗaya zai tabbatar maka baya cikin hayyacinsa, ya gyaɗa kanshi kawai. Ba damuwa bash, Allah ya kai mu. Daga haka suka yi sallama. Haris ya tafi ya bar Hamza wanda yake jin kamar ya fashe da kuka a dalilin kwanan kaso da zai yi. Shi ko Haris a mota ya tarar da miss calls ɗin Abba har guda uku, wanda ya tabbatar mishi cewa lalle ya fahimci ya bar ofis ne. Ne sai zarce gidansa domin burin sai tozali da Slim ya nemi gafararta. Sai dai sanin da ya yi na suna da mitar mai zafi ya sa dole sai ya juya ya koma ofis ɗinsu. Ba shi je gida ba sai bayan Magrib, kasancewar ranar Alhamis ce yana azumi. Farin ciki sosai yake yi na kasancewar ranar Taslim ke da girki. Kai tsaye nufi samansa, duk da ya ji rashin jin daɗi da bai iske ta a falon ba kamar yadda take mishi a baya. Sai dai ya ɗan ji sanyi da ya ga bata fasa mishi girkin buɗe baki ba. Duk da cewar a kwanakin nan na baya ta daina mishi girki sakamakon kora ta yi ɓaci yake ba, hakanan take ɗaukewa. Da safe mako karin kumallo baya kalla, haka daina tunaninta yana rage suturar da ke jikinsa. Domin ko ya yi sallah a hanya, ci dabino uku, ya sha ruwa. To sai mata sai mamaye shi, wai sai ya ɗauka ya danna mata kira. Lokacin tana karatun Ƙur'ani mai tsarki, ga kuma hawaye kwance a saman fuskarta. Ta ɗan dubi wayar kaɗan, ganin lambarsa sai ta ɗauke kanta ta ci gaba da karatunta tana zubar da hawaye, hawayenta ya ƙaru na tausayawa rayuwarta. Wai yaushe za ta daina ganin waɗannan jarabobin ne? Yaushe ne haske zai mamaye rayuwarta? Ta sani akwai waɗanda suka fi ta shiga tashin hankali. Akwai waɗanda idan a ce yau za ta gansu za kuma ta ji halin da suke ciki, to ƙwarai sai ta fahimci nata ba wani abu bane. Ina waɗanda rayuwarsu ke ƙarewa a masifu? Ina waɗanda Allah bai ba su shirya ba zuwa mutuwarsu? Ina kuma waɗanda ba su samu ko da kwatankwacin gatan da ta samu ba ne? Hawayenta ya ƙara ainin har ma bata ji murɗa ƙofa da kuma shigowar mutum ba. Sai dai kawai ta ji ya tallafo fuskarta da hannu biyu. Sai ta razana ganin shi ne ta sauke ajiyar zuciya. Hawaye ta ga suna fita daga idanuwansa. Suka yi juna ƙwari ido cikin ido cikin wannan ɓoyayyen sirrin da kuma ƙauna da soyayya. A ɓangare ɗaya tsananin mamaki ne cika zuciyar Taslim. Bata farga da cewar ba a cikin mafarki hakan take kasancewa ba har sai ta ji fatar bakinsa na gogayya da nata. Kamar lantarkin wuta ya ja, ta miƙe zumbur cikin tsananin fusata. Ta runguma alƙur'anin da ke hannunta tana ci gaba da zubar hawayenta yayin take bin sa da kallo na ɓacin rai. Daga shi sai singlet da dogon wando na Adidas, ya miƙe yana nufo ta ya ce, "My queen, please, my queen, please." Ta azama nuna shi da yatsa. Ina maka rantsuwa da Allah, idan ka matso inda nake wallahi sai na maka rauni Haris. Fitar min daga ɗaki, ba na son ka, ba na ƙaunar ganin ka. Tana wannan furucin ne cikin tsawa da kuka. Bai ɗauka da gaske take yi ba, duk da dai ya ji ƙirjinsa ya ɗan yi nauyi na jin kiran sunan shi da ta kai tsaye. Haris, ya maimaita a ransa, ya ƙara takowa yana furta. My queen, na san ni Haris mai laifuka ne. Ash! Sauran magana ta katse sakamakon ƙaramin flower vase da ta gurgo shi a saitin da yake, wanda cikin sa'a sai gashi a goshinsa. Bashir ya tsaya na mai riƙe goshinsa game da sakin ƙaramin ihu. Da gudu ta ɗakin ta ta saka mukulli tana kuka sosai. Haris ya ƙware ta, ya saka ta cikin kunci da baƙin ciki. Tana jin sa yana ta bubbuga ƙofar, ya gaji ya daina har ya zube shi ma a bakin ƙofar yana ta maganganu. Ki yafe min queen, ki gafarta min. Na yi miki gagarumin laifin da na cancanci hukunci fiye da haka ma. Na ɓata miki farin cikin ki alhalin baki da haƙƙi cikin abin da nake zargi kawai. Domin Allah kun ki yafe min, ki gafarta min, ki buɗe min ƙofa ki saurare ni. Taslim ta share hawayenta, sai dai tuno wasu hawayen suka maye gurbin waɗancan. Tana mai girgiza kanta kamar yana ganin ta ce, Babu sauran abin da ya rage na gani ko kuma na ji daga gare ka. Babu abin da ya saura wanda zaka sanar min har ma na yadda da kai. Ka bani mamaki Haris, ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Ban yi zaton zaka iya min wannan cin fuskar ba. Ban kuma taɓa sanin ba kama gama yadda da ni 100% kamar yadda kake faɗa ba sai a wannan karan. Ta girgiza kanta tana mai ƙara ɗaga yatsanta guda, kai ka ce yana kallonta.
Rana ɗaya ta kawai komai ya sauya. Daga ganin hotuna na ba tare da ka nemi jin ta bakina ba, ba kuma tare da neman jin dalilin zuwa na shopping ba. Ka gagga samun maganganu iri-iri, to ni kuma ina son sanar maka cewa na gaji da zama da kai, ba zan iya ci gaba da zama da mutumin da ya kasa yarda da ni ba. Mutum irin ka mai saurin zargin iyalinsa wanda bai yarda cewa iyalinsa za su iya tsare mutuncin aurensa a ko'ina ba. Ba zan iya zama da kai ba, na gaji. Ka bani na koma gidanmu. Bugun ƙofar da ne ya tsorata ta. Ƙarya ke Taslim, we can't live without each other. Wallahi ba zan saki ki ba. Wallahi ba zan saki ki ba har mutuwata. Ina son ki, ina son ki. Yana magana a fusace sai kuma ya sassauto don kansa. Please Queen, kar ki bari na mutu. Please ki buɗe min, ki yafe min Queen, ki yafe min. Taslim kuka take kamar ranta zai fita. A zuciyarta gode wa Allah take kawai da ya amshi addu'arta da ya tona asiri ya wanke ta bisa wannan zargin da mijinta yake a gare ta. A gefe guda matsanancin so da kuma ƙauna da take wa mijinta ya ƙara mamaye ta. Ga tsananin tausayinsa da take ji. Sai dai kuma tunanin da ya dinga gasa mata maganganu ta yi sai ta fasa buɗe ƙofar ta yi niyya yi. Ta miƙe ta ajiye alƙur'anin ta faɗa ban ɗaki. Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.